Wa hadha al-manzil
Eh.
yake huwa manzil jud wa saqa wal ihsan.
Eh.
Shi al-ihsan shine kenan al-ithar.
Ina ne inda ka karanta? Wa huwa manzilul judi wa hadha al manzilu ko huwa manzilul judi ko itharu ɗin nan wasakha wal ihsan. Eh.
Al-ihsan shi al-ihsan shine al-ihsan kenan.
Eh, al itharu din ihsan ne, akwai itharu a ihsan, kamar yadda akwai itharu a jud, kamar yadda akwai itharu a sakha. Dukkan martabobi ne na ainihin ithar, cikinsa ne aka tattake aka ware abin da aka ware. A ihsan ka fifita kyautata wani akan rayuwarka, aka ga ihsani ne. Kamar yadda ainihin wajen judu ka fifita rayuwar wani akan naka, ka ba da sama da rabi, ka bar kaɗan a tare da kai, ko ka ba da rabi. Ai kaga wannan isaru ne. Ka fifita addininka akan rayuwarka. Wani ya fifita hatta kai da fifita halittar Allah akan rayuwarsa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Suratul Baqara wuraren aya 70 akwai inda Allah yake cewa wa minhum ummiyuna la ya'lamuna al-kitaba illa amaniya.
Eh. Eh.
Su wa'innan ummiyan yanzu da wanda suke nan a cikin zamanin nan, ta yaya ne za a je a kai musu wannan hadisan?
To abba ka fita mawdu'i go?
Eh, na fita
To ka bari sai an gama. Maimakon mu fita mawdu'i yanzu. Wannan tambaya ta kharijun anil mawdu. Idan an gama ka kawo ta. Dama za ka ɗan rubuta don kada manta, an kuma baka manta ba ka yi ta. To shi kenan, to sai mun zo kanta. A yanzu ka koma judu. Ya za mu zama jawado? Aka ce maratibul judi ko wal judu. Oh.
Can inda ya fara ya ce wa hadha al-manzil huwa manzil jud was-saqa.
Eh. Eh. Eh.
Na ga ya kawo ta ya kawo misali sai ya ce fa huwa manzilatu saqa.
Yace ya kawo sakha, sannan ya kawo judu. Sannan kuma ihsanu shine na uku ai.
Ne ban ga na ihsanin ba.
Ihsanu shine na uku. Kalman ce bata fito ba. Ya ce musu gasu can isaru ala maratib salasa, kaga ya ce me yake da suna wa hadal manzil huwa manzilul judi was sakha wal ihsan ko wa summiya manzilul isari li'annahu ala maratibihi fa innal maratiba na isaru ɗin nan ai shine ya ce salasa su ne wa'annan ya ware su. Ai kaga ihsani shine na ƙarshe, ba shine aka waye gari yasirun na wancan na maganan sahabbai na maganan su wane ne wane ne wanda har aka ce za ku ga yadda za a fifita ku. Ai kaga ihsani dai bai musu. To. Na faɗi da ƙarfi mu ji.
Ihsan ɗin ina neman ƙarin bayani.
Eh. A menene baka ƙarin ban da ke ne ba? Eh? Eh, shine kaga ba shine kaga kyautatawa ne ba? Kai ka fifita mutane kana kyautata musu sama da kanka. Ko? Sakamakon haka abun ya miƙe ma a ƙarshe su kuma da suka tashi sai suka fifita nasu a kanka. Eh? Kaga kai isaro su wajen kyautatawa akan rayuwarsa, ya yi isaru, shine isaru wannan. Kamar yadda sabon nan suka aikata, kamar yadda muhajiru ma ansaru suka yi. Ya fita? Eh? Masha Allah. To yanzu zai can ɗin judu, kaga judu ne kusan kaga ya bar saka ko ya bar ihsan saboda kasancewan su wannan a fili suke. Amma judu nan shine ya ɗauka ya daɗa masa bayanai. Wanda can judun shine wanda aka fassara shi in an ce judu shine mutum ya bayar da mafi yawa, ya bar wa kansa kaɗan ko kuma ya bayar da rabi. Ai kaga kun ka lura shine yafi zama ainihin mai ɗan wahala wahala, kuma shine yafi ainihin abun nan. To dai duk ma dai ko menene yake akwai yana da martaba guda uku, guda 10. Uku uku da guda ɗaya. Ihdaha aljudu bin nafsi.
Ai kaga Imam Sulaiman ɗazu ya tambaye cewar mutum ya iya samun menene mana lokaci ko? Lokaci mutum yana iya isarin wasu akan lokacinsa? Yi isarin wasu da lokacinsa. To nan wannan zai shiga cikin babul judi. Aljudu bin nafsi, kyauta da rai. Aka duba mutane guda uku nan wanda aka kawo su a Minhajul Muslim. Ana faɗa aka ji wa wancan. Duk ƴaƴan mutum ƴaƴan kabila ɗaya ne. Wancan ma aka je masa, wancan ma aka je masa. Yaƙi ya ɗallafa, wancan ya ɗebo ruwa, ya ji ɗan uwansa ya dawo, wayyo Allah, a ba da ruwa. Zai je ya bashi, sai ji wancan ya ce wayyo Allah, ruwa a jama'a. Ya ce ba wa wancan. Kaga Isa. Wancan ma ya ce sai ji na ƙarshe na ruwa. Kafin ya tsallaka, ya tsallaka, ya tsallaka, ya je same shi ya mutu. Ga ruwa, wane ga ruwa. Aka juya, rai ya fita. Ya dawo kan na bayan da tsakiyar, ina wane to ga ruwan da kace a ba wancan. Ya mutu, shi mai tara ya mutu, na farko mai tara ya mutu. Dukka ahlul ithari ne. Kowa ya fifita ɗan uwansa a kansa, ka dubi kishin in ka shiga wahala. To shi ne kyautar rai, mutum ya ba da ransa don ɗaukaka. Wannan ba da rai ya tafi ba da lokaci. Wa huwa a'la maratibihi. In ajudu wannan shine mafi ɗaukaka martaban judu. Kama qala sha'iru. Yajudu bin nafsi idh dhanna al-bakhilu biha wal judu bin nafsi aqsa ghayatil judi. Yajudu bin nafsi, yana kyauta da ransa. Idh dhanna al-bakhilu biha. Lokacin da mai ruwa yake ruwa da ransa. Wal judu bin nafsi, kyauta da rai, aqsa gayatil judi. Hatsari ya taso ka shiga ka kare, ka kummace ka mutu, dangin ka su rayu. Haza judu bin nafsi. To wannan ainihin mutum ya fifita rayuwar al'ummarsa da rayuwarsa. Kuma a tarar ya je ya mutu a nan wurin din. Asaniyatu aljudu bir riyasa. Mun dan taɓo shi ɗazu ko? Mutum ya ba da kyautar ransa. A ban shugabanci kai. Yayi an yi karafkiya akan kujera ka ce kai ko ba ne. Ba a taru a ce ku kun ga an na san yi irin wani tasowa, iku iku ku koma ku haɗe ku bar wa mutum ɗaya. Wanda ce a tafau sai a yi zaɓe sai in ya faɗi. Ya kwammace ba ko abin nan da za ya koma duk da ƙazamta ce amma da banzan kwanda banza banza. Je dole mutum ya kyauta da riyasa. Dole musulmi in aka zauna a cikin musulmai ku sani iku iku ne musulmai. Hatta misali za a yi wa basa kyautar riyasa, to kaga za a sa masa wasu ƴan sharuɗa sharuɗa. Wane kaga asarar halin da ake ciki. Kun ga halin da ke a yi mitin, a sake zuwa a yi mitin, a sake zuwa a yi mitin. Da kaza da tasowa, da kaza da tasowa. Kun ga za mu yi biyu babu. To maimakon a yi biyu babu, wanda mu samu ainihin yadda za a yi, a bi yadda za a rage, ba mu dogara akan wannan ita ce mafita ba kafin mu samu mafita, to a yi amfani da wannan ɗin. Wa huwa Thani maratibil juhud. A ce maka kamar yadda muka faɗi, mu rabu da zamani mu koma a ce ga sarauta ta taso, ga ɗan kishiya, ga ɗan kishiya, wannan ɗaya kishiyan sun fi ƙarfi a ɗakinta, suka ce a ba wa wancan wane zai fi, ya fi mu cancanta, mun bar masa ya zo ya yi. Kaga haza judu, ku duba yadda Hassan ya yi radiyallahu anhu, ɗan gidan ɗan Aliyu bin Abi Talib, jikan Annabi. An naɗa shi halifa, lam da aka naɗa shi halifa wanda i ajiye makami ran ya ɗauko makami. Duk tsofaffi tsofaffin da suka ce sun daina yaƙi ran nan kowa ya ɗauko makami, ce a yau za a yi faɗan gaske, tun da jikan Annabi ne. Dole kuma mun san shi, mun san halinsa. Suka dawo ruwa za a yi faɗa. Ya fito da rundunoni ana ce da kasan raƙuma.
Amma da zuwa kawai ya ga Muawiya, ya kira Muawiya ya ce masa ware, maimakon mu a ci gaba da kisan 'ya'yan musulmai ta hannun mu ta dalilin wannan mulki, zan bar ma mulkin nan da sharaɗi. Ce wannan irin sharaɗi ne? Ce sharaɗin shi ne ka san Ƙuraishawa gidan annabi sun yi shekara da shekaru suna cikin jin daɗi. Abubakar ya ɗaga musu ƙafa, Umar ya ɗaga musu, Usman ya ɗaga musu ƙafa. Kada yanzu wani abu ya same su. Ya ce babu komai, duk abin da kake so a gaya mu a yi musu ka faɗa mu. Ya ce to na bar ba. Ya ce a'a, to a rubuta takarda. Tunda dai na fi ka shekaru, idan na mutu a ɗora ka ba hamayya. Sai ce a'a, in ka mutu ma a ba wani. In dai har za a ci gaba da adalci a ba wani. A kai kasuwa a sayar. Kaga wannan aljudu bin riyasa. Kuma ka dubi shekara har sai da annabi ba da labarinsa cewar Allah zai haɗa wasu rundunoni biyu ƙarfafa ta hannun wannan jikan nawa. Wannan jika na da kuke gani waliyin Allah ne. Domin waliyi shine wanda Allah kan haɗa mutane ta hannun shi. Fa yahmilul jawad juduhu, ainihin juduhu, kyautan mai kyauta takan ɗauke shi ala imtihani riyasatihi. Imtihani wulaƙanta shugabancinsa, ainihin yayi amfani da shi wajen a samu lafiya. Wal judi biha, haɗe kyauta da ita. Wal ithari fi qada'i hajatin lil almultamisi, da fifita bukatun mai nema. Ce shi abawa ne. Athalithatu aljudu bi rahatihi wa rafahiyatihi wa ijmami nafsihi, fayajudu biha taba'an wa kaddan fi maslahati ghairihi. Wa min dha judu al-insanu bi nawmihi wa ladhatihi limasamirihi, kama qila mutayyam bin barika gamana aljudu bi rahatihi, ainihin yayi kyauta da hutunsa, wa rafahiyatihi, da jin daɗinsa, yayi kyautansa da gauri, wa ijmami nafsihi, da dawo da kuzarin ransa, fa yajudu biha ta'aban, wato hutun yana da hoto sai kyautan hutu, yana da jin daɗi sai kyautan jin daɗi, yana da nishaɗi sai kyautan nishaɗi. Kamar yanzu misalin ka samu hutu, wannan hutun sai kai kyauta da shi. Ga abin da ake buƙata na karantarwa ne ko na wani aiki ne ko na menene, wannan rahan da kake da shi sai ka yi amfani da shi gaba ɗaya ka ba mutane shi. Fa yajudu biha, sai ya kyauta da wannan hutun ta'aban, shi ya ci gaba da wahala aikin da yake ciki, wa kaddan fi maslahati ghairihi, ya tsaya yayi aiki kyautar da hutun da yake da shi, daman da yake da shi, sai ya amfani da shi wajen maslahan da rayuwar wasu. Ai kaga wannan zai shigo cikin a ce maka ka ci gaba da aiki har zuwa mutuwa, ba maganan hutu. Kana aiki ne don wasu su huta. Kana kaddo ne don masu tasowa su huta, su samu abubuwa an tara musu abin da za su fara hawa kansa. Kana da dama kai ma ka ji daɗin rayuwarka, sai ka fasa jin daɗin rayuwarka saboda maslahar wasu su ji daɗin rayuwarsu. Ai magana fili take. Wa min hadha judul insani bi nawmihi, mutu ya kyauta da baccinsa. Kana da lokacin da zaka yi bacci sai ka bar baccin saboda wasu. Kaga misali ce baka ainihin wani mai magana ɗazu maganan karantarwa, kowa ya je ya kwanta, kai kuma kana da karatu da safe, sai ka hana idon ka bacci saboda da safe jama'an ka su ji daɗi. Don ka ƙaƙƙaƙulo musu wasu zinarori, ka ƙaƙƙaƙulo musu wasu gwalagwalai, ka kakkaɓe musu wasu abubuwa da safe ka tashi kana raba musu. Kaga ka yi sadaka da baccinka. Maimakon kowa ya je yana hutawa, kowa ya shiga cikin iyalansa, kowa yana wurin matan shi, kowa na wurin ƴaƴansa, kai kuma kana cikin littattafai.
Ka yi kyauta da baccinka saboda maslahar wasu. Kuma ba wai su sani ba, magana su sani bai taso ba, kawai kana so ne Allah ya sani.
Haka wani security a kula.
Eh, Ya shiga ciki da boda da nagari. Ko yanzu misali wanda suke gadi a masallatanmu, wanda mutum zai taso ya sa kansa ya zo ya sa, ai kaga yayi kyautan baccinsa. Yan boda suna ciki, masu tsaro suna ciki ga wanda ya kyautata niyya.
Kawai.
Eh, muta'addiya ce, gwarai kuwa, muta'addiya ce. Muta'addiya ce, domin kyautan baccin wani na iya ya zama ita nafila. Kaga nan mutum kasira ce. Amma wanda ya tsaya yana nazari da safe akwai inda yake so ya kyautar da wannan karatun ko ya ba da shi da kyau. Ai kaga ibada sa muta'addiya ce. Waladzatihi, ainihin da jin daɗinsa, li musamirihi, ga wanda suke ainihin abu, ga wanda ya zauna ina tattauna da shi, ina bashi abin da ke bashi. Kama kila mutayyamun bin nada law qala sa'iluhu habli jami'a kara ainaka lam yanami. Mutayyamun bin nada, yana mai bautan Allah da yin kyauta. Tunda mutayyam ibada ne, yana ainihin ibadarsa da yin kyauta. Law qala sa'iluhu, da mai roƙonsa zai roƙe shi, habli jami'a kara ainaika, kai min kyautan gaba ɗayan baccin da ke idonka yau, kar kai bacci. Lam yanami, nan ba zai bacci ba kaka. Nemo min kaza, ka je ka nemo masa. Arrabi'u aljudu bil ilmi wa badalihi. Wa badalihi. Eh, kyauta da ilimi, kyauta da bayarwa. Wa min aljudi bihi, yana daga cikin kyautan ilimi, an tabazulahu liman lam yas'alhu anhu. Ka bayar da shi ga wanda bai tambaye ka ilimin ba. Maimakon misalin a ce maka wayannan mutane ba su nemi ma a zo a karantar da su ba, kai ka je garin ka ce za ka karantar da su. Kamar yadda can wani ke shan wahala mai maganan ayan Bakara ko? A cewa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba, duk da ma dai asalin ayan ba tana magana akan wayannan ne ba. Aya tana magana akan Yahudawa ne. A cikin Yahudawa wannan ba malamai ne ba, ba su san komai a Taurata ba. Jahilai ne. Ummiyawa ne. Kawai ba abun da suka sani a littafin sai karanta shi. Karatu ne kawai suke tiriyan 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 tiriyan. In ma za a samu irin wanda suke ta karatu, ka je ka haddace abu ka san ma'anar shi ba. To amma a nan maganan kyautan ilimi, maganan a ce a karantar da wa'inda wa'incan wa'inda ake ce musu, ana ce musu ne wa'inda da'awa bata iso su ba. Sunan su kenan, da'awa bata iso su ba, ya za a yi aka yi masu? Duk wanda ya san inda suke ya waje magare shi. In dai ka san akwai wasu mutane da da'awa ba su ishe su ba, ba ka je ka isar da su ka ba da rayuwarka a wurin ba, ka tabbatar Allah sai ya ci sai ka kai. Ka san inda suke, eh to wajibin ka ne ka je. Kuma bai kamata ka ce ba za ka san inda suke ba don kada ka je. Oh. Ka san inda suke ba, ba ka je ba, to me yaya ba za ma ka nemi inda suke ba. In an tashi zuwa ka ce nawa za su biya ka. A dole ka ba da, ko da za a biya ka, to dole za ka je ka yi ba kuɗin da ake biyan ka ba. Ba mamaki wasu ce to sun yanka maka ɗan 20,000 ka je, to wannan ba aikin 20,000 za ka yi ba, aikin miliyan za ka yi. Illa wannan wani abu ne da za ka ɗan rage zafi. In ma sun riƙe 20,000 su riƙe, Allah zai baka miliyan. An tabazula lahu lam yas'aluka anhu bal tarahahu alaihi tarahan, ya watsa masa ilimin watsawa. In ka shiga mota akwai hanyar da ake watsi a mota. In ka je ka zauna cikin jama'a akwai hanyar da ake bi da idan mutum zai sai kaya a wurinka akwai hanyar da ya kamata ka yi masa wa'azi.
Kai masa wa'azi. Akwai inda zaka juya kai masa wa'azi. Duka an yi bayanin ababin da'awa, yadda ɗan kasuwa zai yi da'awa, yadda direba zai yi da'awa, yadda fasinja za su yi da'awa a juna, yadda misalin ainihin kasuwanci in ka je yadda za ka yi da'awa. Duk an yi bayanin usulubin salon, duk inda za ka je ga yadda za a yi. In ba ku manta ba, mun yi taɓa yin wannan gwaro sallah akhlaqud da'iya. Sai ka koma wannan littafin. Wa min aljudi bihi, yana daga cikin kyautan ilimi, anna sa'ila, mai tambaya, idan sa'alaka an mas'ala istaqasaita lahu, sai ka zurfafa a ciki, ka kewaya masa abunda ma bai tambaye ka ba. Ya iya ya tambaye ka, inda ya tambaye ka kila magana masu yan koma daga baya. Jawabaha istaqasaita lahu jawabaha jawaban shafiya. Ya kudubi aljawabul kafi ko kuma adda'u wad-dawa. Asalin littafin tambaya ce. Tambaya ce da aka tambaye shi akan musibar soyayya. Ya zauna yi littafi guda akan matsalan abunda ma baka tambaya ba akwai shi a ciki. La yakunu jawabuka lahu bi qadari ma tadfa'u bihi darura. Kada ya zama amsa kalga mai tambaya daidai yadda za a kawar masa da buƙata. Kama kana ba'dhum, kaman yadda sashen su yaktubu fi jawabil fatiya, a fatawa sai rubuta na'am. A kaza a yi kaza a yi kaza a yi kaza, mutum yayi kaza yayi kaza yayi kaza yayi ce na'am. Aula muqtasiran alaiha. Ya kamata amsan tafi haka. Wa qad shahadtu min Shaykh al-islam Ibn Taymiyyah, na gani daga Shaykh al-islam dan Taymiyyah ba ainihin malamin sa, fi zalika amran ajiba. Idan mutum ya tambaya, kana idza su'ila an mas'alatin hukumiyyatin, in an tambaye shi mas'ala ta wani hukunci, zakara fi jawabiha mazahibal a'immatil arba'a. Ga tambayan da aka yi masa, amma sai ya kawo maka mazhaba huɗu ɗin nan. Abu Hanifa ya ce kaza, ga dalilansa. Maliku ya ce kaza, ga dalilansa. Shafi'i ya ce kaza, ga dalilan da ya dogara kai. Ahmad bin Hanbali ya ce kaza, ga dalilan da ya dogara kai. Daga nan ya shiga ya ratsa Abu Hanifa da ya faɗi kaga saboda kaza saboda kaza, maganan dai bata, amma kaga wane ya fi ƙarfi a hujjojinsa domin kaza domin kaza domin kaza domin kaza, don haka mas'ala hukuncinta kaza. Ilimi ya samu. Ko mai kace ma ilimi ya? Ilimi ya samu. Kaga ka duk abun da zaka je ka tambayo an yi abun nan. Idza qadira alaihi, ainihin in ya samu dama akai, wa ma akhadha al-khilafi, in har yana da dama akai, yana da wa'annan dalilan daga cikin wa'annan, wa ma akhadha al-khilafi, sai ya ce maka ga makaman saɓani. Abinda isa ƙarshen ta sai ka tada wani abun a hadisi ɗaya ne. Wannan shi hadisin ya yi amfani da shi, amma ga mazgila ya yi amfani da hujja iltizamiya, wani ta kaza, wani ta kaza, wani ta kaza. Don haka a ƙarshe sai ya kawo tarjihi. Wa tarjih al-qawl ar-rajih. Wa zakara muta'allaqat al-mas'ala, sai ya kawo abubuwan da ke da alaka da mas'alar allati rubbama takunu anfa lis-sa'ili. Sau da dama abin da aka zo da shi sai ya fi amfani ga mai tambayan min mas'alati, daga tambayansa. Ya kudubi tafsirin Shankiti. Imam shi inda idauna yana magana aikin hajji ɗin nan, yayi mukai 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 kace haba gudu mukai. Sai dai bayan sallah koma. Ya kawo matsala kaza, ya kawo matsala kaza, ya kawo tana da alaka da wanda aya ɗaya ce ya dinga tura mata, ya dinga ajiye mata. Fa yakunu farhuhu bi tilka almuta'alliqati, sai ya zama murnarsa da wannan ta'aliki da aka yi, walla wazimi da abun da ya shafi wannan a'a zama min farahihi bi mas'alatihi. Al-khamisatu najudu aljudu bin naf'i bil jahi, kyauta yin amfani da mukamin mutum, yin amfani da mukami.
Ya iya yawa mu je musulunci na nema, masallaci na neman takardar ainihin kaza na rijista kaza ko na menene kaza. Wani ya tashi rana da zai je yi wuta. Wanda inda za ku tafi iku iku a junan ku sai ku kusa shekara ba ba ku takardar ba. Tun da galiba ne wasu takardun an kirkire su ne saboda kada a yi abu. Shi kuwa yana da faraji, ya san yadda za a zai shiga ya shiga ya shiga. Wani wurin ma an ce ina kaza, sai ce gani ni ne kaza ɗinsu. Wani abun an ce ni ne kaza ɗinsu. Ɗan an jan da lokaci guda sai ka ga an samu takardar kaman banza. Kaman ba wahala, ba ku ba wahala ne ba, muƙamin wani aka yi amfani da shi. Kuma amfani irin wa'annan muƙaman kenan. Ko bin nafi bil jahi ka shafa'ati, kamar neman ceto, kama ce beli. Kila ba mamaki a zo a tarkata ‘yan anguwa ba su ji ba, ba su gani ba, saboda wani abu da aka yi da ‘yan siyasa, wani wanda bai ma bai taɓa sani ma an yi wannan harƙalla ba, sai ga an zo an wuce da shi. Kowa in ka doshi wurin ma ce, oh, kai ma kana cikin su. Amma wani sai ka ga ya zo a shiga ciki. Ya shiga ya fita, sai ga duk ya fito da su, wane ya fita, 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 duka ya fitar da su. Kaga wannan ainihin amfani da ya an yi amfani da muƙamin da Allah ya bashi, ya yi amfani da shi wajen neman yadda Allah. Wal mashi ma'ar rajuli ila dhi sultani, da tafiya da mutum zuwa ga mai iko wa nahwihi. As-sadisatu aljudu bi naf'il badani ala ikhtilafi anwa'ihi, kyauta da amfanin jikin mutum. Mutum ya yi kyauta da fa'idan jikin mu ala ikhtilafi anwa'ihi. Gaɓaɓuwanka da kake da su ka yi kyauta da amfanin wa'annan gaɓaɓuwan. Kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa. Yusbihu sadaqa. Sadaka ta waye gari ala kulli sulama, wajibi akan kowanne gaba min ahadikum daga gaɓaɓuwan. Kowace gaba ya kamata ka yi amfani da ita, ka yi sadaka da shi. Ka yi sadaka da nau'in wannan gaban ɗin. Kulla yaumin tatlu'u fihi shams. Duk wani ranar da rana ke hudowa a cikinsa, ya adilu baina thnaini, ya samu nasara, ya sasanta tsakanin mutum biyu, sadaka. Kai sasantawa yau da wuya. Saboda mutane juye suke. Wa tu'inu rajula fi dabbatihi, ka taimaki mutum a dabbarsa. Wato ya zo da dokinsa ko da raƙuminsa ko da jakinsa, fatahmiluhu alaiha, ka ɗora shi a kanta. Aw yarfa'u lahu alaiha mata'ahu, ko ya ɗora masa kayansa a kanta, sadaqa. A yanzu wannan zamani wannan ai ta fi faɗi. Da raƙumi ne kaɗai, a yanzu za ka tadda wani mutum motarsa ta tsaya, ya kalli baya, ya kalli gaba, ya buɗe ƙofan yana turawa. Za ka ce ta Allah malam kaɗan dafa mai. Kaga ka dafa masa ta tashi. To ko ya ce maka bismillah hau, ka ce mun kai ka ina, ce a'a je ka na yi ma sadaka ne. Al'aidu fihi batihi. Je ka abunka. A'a ai wannan ce kaga ka wuce. Yanzu sai ga mutum sai ya ce da Allah jama'a assalamu alaikum, ku dan dafa min. Ku dan dafa min. Kuma musulman ƴan uwanka. Wato ba daɗi a ce maka motar ka ta mutu a wani wurin ɗin, kaga wa'incan sun taso sun yi ruwa sun yi tsaki sun tura ka. Sannan in ko kila wajen hawa ka ɗora masa kayansa a kai ko dai menene, kila ga buhunsa ya ɗauko a mashin ya juye, ce da Allah malam dafa min ɗora buhun nan nawa a bayan mashin ɗina. Ko buhuna na da suka yi abun nan ka dafa min ɗora a kai. Kakka ce ainihin ka abun nan ka yi tsaki, in ka kai cije cije sai ba komai ba komai ba komai, alhamdulillah Allah ya kashe ya baka. To dai nau'in taimako ke ga nan barkatai. Da wani yana nan ya janyo mota bai san kan komai ba, abu na ɗaya ya yi ta ki tashi, ya buɗe hancin ya zunguri nan, Kai kuma gwani ne kai, kana zuwa ka leƙa ka leƙa ka ce kaza ne, ka junguli nan ka junguli nan, sai ta tashi fito, to ka lallaba ka je gari. Wata ka akwai matsala kaza za ta kai ka gari, amma daga nan ka wuce wurin gyara. Sadaqa. Wal kalimatu tayyibu sadaqa. Magana mai daɗi sadaka ce. Malam, banda daɗi ba, ai kaga tana kawo fa'idojin ƙarin haɗin kai. Ka sadu mutum, assalamu alaikum, ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi, an iso. Shikenan. Sadaka za a rubuta maka ladan sadaka, kalma da daɗa, ba ainihin kai ka maida masa sallama kana fushi. Wannan bai sadaka ba ce. Haba malam, ban ce na neman wani abu wurinka ba. Wa bi kulli khutwa, duk wani takawa, yamshi har rajulu, da mutum ke tafiya da ita ila salati sadaqa. Kaga mun yanzu kaga yan anguwan mu masu haurowa, ko yan cikin Kinkina, ko yan Tudun Wada, ko waɗanda za su taso daga wani gari, wani ƙarshe zaga daga riga cikin yake, wani ma ba mamaki a gama karatu ne kama hanya tafi Zaria. Sadaka ne duk takawa da zai, ko mota ce, tunda wulwulawanta Allah ya san irin nisan abin ɗin, wulwulawa nawa za ta yi, ta fara daga nan ta je can, ai taku ne. In ɗan keke ka ne kake ta wulƙawa wakil wakil wakil, sadaka ce. Da dai Alhaji Shehu yana ce to ni ma na zaga, ka je ka zaga ga gidan ka ga masallaci, sai dai ka nemi wani abu. Alhaji Shehu, wannan sai dai mu yi haƙuri kawai, sai dai mu nemi wata kafa. Amma na nesa nan wannan nasu ne, Allah ya ba su takon da suke yi. To sai dai a yi ƙoƙari kada a ɓata tako, a tafi da tasbihi, a dawo da tasbihi. Akwai azkaru daga gida, akwai azkarun komawa, tun da lada ake badawa. Kanka ɗebo mutane a mota, ku ta cin naman mutane a cikin mota. Ba abokan tafiya ne ba wayannan. Wa yumitul adha an tariqi sadaqa. Kawar da kazamta akan titi sadaka ne, ba kazamta ba, har da kazamtan abunda ɗan adam ke cutuwa. Dutse dutse, rami rami, kazamtan ta yi taɓal haka, mutum ya kawar da abin da ke cutar da mutane sadaka ne. Kai Allah na samu. Eh? Eh.
Ba a so rana ta kullo kafin ta faɗi.
Eh, an ce aka ce babu wani rana da mutum zai sasanta mutane guda biyu. Idan ka yi jiya, gobe ma ka ƙara.
Ba a so rana ta faɗi mutum bai ɗaya daga cikin su.
Eh, a wajibi ne wannan ai. In baka samu ta nan ba ga wannan, in wannan bai samu ba ga wannan. Kana iya tashi tun safe har zuwa yamma ba ga masu faɗa da junansu ba. To amma ai akwai inda zaka samu da wata hanya. Ba sai ka a ainihin zaka samu ka taimaka mutum ba akan dabbarsa. In wannan bai samu ba, ainihin kai masa sallama mai kyau, sadaka ne. In wannan bai samu ba, ka kalle shi ma da fara'a da walwala, sadaka ne. In wannan bai samu ba, kawai ka dubi wani rami, ka dubi wani menene, ka ebo ƙasa ka cike.
Na shida ɗin na uku, ba ɗan kamanceceniya amfani da gaɓoɓi da na shida ɗin.
Eh. Wanne ne? Na uku, na shida shine mitul azab. Wane ne na uku shi kuma? Eh, naf'ul.
Amfani da gaɓoɓi.
Oh, na gane misalin, ba ma abin nan can wani wuri na da can na uku ko? Na uku shi ne aljudu biraha. Ai wadda bambanci. Wancan daman da mutum yake da ita ya kyautar da ita. Ya yiwu a ce baka a ainihin ka yi hutun makaranta, misalin kana malamin makaranta, ka yi hutu a makaranta, sai ka tattara da ‘ya'yan musulmai, kana so ka yi musu da'awa, daga nan sai ka ci gaba da yi musu lesson. Ai kaga kai baka huta ba, ka yi kyauta da hotonka. Ko a'a, a wadata kake da ita, rafahiyya, ko kana da ainihin yadda za ka tattara, yadda za ka samar da nishaɗinka. Misalin ka gaji, an yi aiki an gaji, ba za a je a huta ba?
To wannan hutun da za ka kai kuma sai ka yi amfani da wannan don ka samu wani abu. Ai shi ne dama aiki, ana aiki daga safe da zuwa rana ta faɗi. To amma kai in an shiga dare sai ka yi kyauta da baccinka, sai ka yi kyauta da hotonka, sai ka yi kyauta da kaza ɗinka. Ka hana idonka bacci ko kai ka hana idonka hutawa saboda don wani ya amfana. To ai kaga da ɗan bambanci da ainihin mutum yi amfani da jiki. Ai kaga wannan ko lokacin aiki ko da rana ko da daddare. Shi ne ɗan bambanci tsakaninsu. Tunda wannan amfani da jikin mutum ne kawai yayi. Amma ana iya dunkula ya zama ɗaya, sai dai za a shigar da wancan, a shigar da wannan ma a ciki. Yau, eh.
Wannan da ƙarshe gusar da ƙazanta daga hanya.
Wanne?
Wannan gusar da ƙazanta.
Akan hanya, eh.
Titi wanda suke sa duwatsu a hanya saboda yara, shi wannan ya bayani.
Gaskiya wannan tarbiyya ya kamata a koya mutane. Tunda ana cewa in ma ana gudun me cutuwar hanya, kwana-kwana nan da ake yi. Shi ma duk inda ake kwana ana bin wuri guda ɗaya, to dole hanyar ta mutu sam. Dole hanyar ta mutu. Kawai dai mutane ne suke sawa. Amma tarbiyya ne waje ba koya mutane. Kuma a yi hukunci, duk wanda ya buge wani a hukunta shi. Ana hukunta mutum guda, kowa sai zai sarrafa mota hankali. Yanzu ka taɓa ganin tudu tudu a Makka? Kana bugewa buge ka za a yi. Ka duba mota miliyan tana kara kai nan, kana iya ka kwana 30 a Saudiya ba ga accident ba. Sai dai ka ji labari an ci an yi accident. Ba shari'a ne. Wannan sa duwatsu na kanya ba shine ainihin abin nan ba, ba shine mafita ba. Wancan dai abin da ba a sau shine za a koma. Amma yanzu misalin ka dubi hanyar ku daga nan zuwa ka ce kana neman Mando. Ga al'umma dubbannin musulmai, a ce kowa ya ɗauko marmara ɗaya kawo. Tun da wa'annan motoci yanzu ba ta kwalta suke nema, marmara. Za ka ga wani na ce za ka samu rami mutum zai iya kiwon kifi a ciki. Sai saboda haka nan, amma ga al'umma musulmai kowa in ya gani dai ɗauke kai, kowa in ya gani dai ɗauke kai. Yanzu misalin za ka ga a anguwa an zuba wurin zuba bola ba, kowa zai zuba bola ana kallo. In ta taru kuma a dinga magana. Gwamnati ta ƙi kwashewa. Kaga mutum wannan nashi da ba kowa ya tona kwata, amma shin gidinsa na tudu ba zai tona ba. Mun taɓa samun mutumin da aka ce to yanzu tun da ba za ka tona ba, za mu tona maka kwata zuwa, ya ce wallahi ba a sabi ba su ta ƙofar gida. To menene in ka daka ta shi sai ka yi bini ka lalace, sai ka bashi da yayan unguwan ko ka bi ta wata hanya kuma ka rama. Tun da ka san wata ba gidansa ne a tudu ba, sai ka ɗaga gidan ka yafi nashi tudu. Kaga daga nan dole ruwan ya koma gidan shi. To haka imatatul aza an tariqi sadaqa.
Assalamu alaikum. Wannan fassarar ƙarshen shi ne mafi
Eh eh
rajul ila sala.
yau haka.
Na ga
Faɗi.
sallah kaman kasira ce, ibada ce kasira.
Eh.
To sai na ga kuma an kawo shi cikin sadaka.
Ibana ai ibada kasira ba ta da lada? Eh, tana da lada. Ai ba a ce ibada kasira ba ta da lada ba, tana lada, amma idan ana rabawa ne sai ka duba wanne ne za ka yi kai. Akwai lada. Sannan kuma shi wanda ya kawar da ainihin kasan, ko da yake khutwa ne kake magana ko taka wanda yake takawa ainihin zuwa, tana da lada. Ibada kasira tana da lada, sai dai martaba su ba ɗaya take ba da muta'addiya. Ita wannan muta'addiya zaka daɗe kana samu. Don ka da rami ka cika shi da duwatsu, kai yau baro guda ka cika shi da duwatsu, za a ci gaba da baka lada sai ran da suka fice duwatsun nan. Sai ran da mota ta taka ruwan ya kantsule, mota ta taka har ramin ya koma, daga nan ladan ka zai tsaya. Kaga ba za a haɗa shi da wancan ba. Duk motar da ta taka ta tsallake kana da lada. Ka je ka samu kwalabati, wuri ne an ƙi ai kwalabatin, ka je kai wannan kwalabatin ɗin, to duk wanda ya hau kai kana da lada har sai ran da kwalabatin nan ya rushe. Za a ci jiya gobe kiyama.
Kuma kwalabatin nan fa za ka ga ba wasu kuɗin kirki ke ci ba. Inda ake kashe kuɗi a banza sai ka ga wannan ba kuɗin kirki ke ci ba. Ka tara ka yi wani kwalabati, ka yi wa babanka kwalabati, sai duk wanda ya bi ta kai a ba ladan babana. A to baban ka fa, ai ita ma min babu aula. Ka je ka samu can kuma ka sake yin wani kwalabatin din, ka ce duk ladan da za a ba da a ci gaba da bawa mamana. A rayuwar ma sai ka ga buɗi. Allah sai ka ga buɗi, sai ka ga ji kana mafarkin su. Kuma Allah na kai ladan gare su. Kaga imatatul azadi an tariqi.
Hadisin ba lallai ne ya zama duka abin da ke cikin muhallin shafi judu ba ne kenan dai.
Ya zama
Na ce ba duk abin da ke cikin hadisi ne zai zama muhallin shafi na judu ba.
na judu ba.
Da a hadisi na iya lura da.
Eh, judu don kaga ai judu ne mutum ya ba wani Allah iwa judu, ai judu yawa rayuwarsa. Mai zuwa masallaci musamman wannan mai khutuwan kenan ko wanda ake ganin kasiri, ai judu ne wa Allah. Mutum ya bi Allah, ya goya ya ba da rayuwarsa ga addinin musulunci, ya ba da rayuwarsa wajen bin Allah, ai kaga judu bin nafsi. Judu bin nafsi, yanzu ba ga wani ba sai ya sallah ƙofar gidan shi. Yana je za a kira sallah sai kai da Allah wuce kai mana sallah jam'i duk jam'i ne. Amma wani ina ganin yana da karatu yana ce a'a mu tafi masallaci. Bai kamata mu kirkira wani masallaci kawai don son ranmu ba. Asabi'atu aljudu bil irdi. Akan yi kyautar mutuncin mutum. Mutum ya kyautar da mutuncinsa. Kai wannan fa shi ne. Sai Allah mun gode, sai dai zai yi wahala. Mutuncin da kake da shi kace duk wanda ya ci mutunci na na yafe masa. Na yi masa kyautan mutunci na. To wannan sai dai a karanta nassi. Ka judi Abi Damdam min sahaba. Wani babban mutum ne a sahabbai radiyallahu anhu. Ana ce masa Abi Damdam. Kana idza asbaha, idan gari ya waye, qala yakan ce Allahumma innahu la mala li. Allah ba ni da dukiyar da zan yi sadaka. Fa atasaddaqu bihi ala nasi, da zan yi sadaka wa mutane shi. Wa qad tasaddaqtu alaihim, na yi musu sadaka da irdi da mutunci na. Wanda duk izage ne ya ɓata ni ya ci mutunci na, na yafe masa. Kaman shatama ne wanda izage ni, au qazafa ni, kalma da kalma ko yi min kazafi, ni na san ban yi ba. Fa huwa fi hilli, na yafe masa. In kada ka ce za ka yi wani kirkira, in ba za ka iya ba ka ce Allah ya ba mu iko. Ai, sai ka ce Allah ya ba mu iko, saboda domin a ci mutuncin ka ba daɗi. Ka ji ana zagin ka baka ci wa mutane komai ba, baka sha wa mutane komai ba. Kurun ana ƙirƙira ƙarere ana jingina maka. To wannan kana iya yafewa. Wa fi hadha judi, akan wannan jud kyauta, min salamati sadari. Akwai alaman wankuwan zuciya. Wa rahatil qalbi, akwai hutar da zuciya. Wa takallusu min mu'adatil khalqi, da sutalewa mutum ya kuɓuta daga gaba da halitta ma fihi. Sai dai abin da ba za ka yi judunsa ba in aka zagi addini, ba ka judun zagin addini. Wannan haƙƙin Allah ne. Asaminatu min anwa'il judi. Eh, ya shi ba tunda aka ga nan ya shafi haƙƙin wani, amma kai ne aka ce wa mutunci. Amma mutum ba zai bari ya wulaƙanta iyayensa ba, kamar yadda bai bari a wulaƙanta Allah, a wulaƙanta manzon Allah. Wancan naka dai kana iya kyautar shi. Aljudu bis sabri, akan yi kyauta da haƙuri. Mutum yi kyautarsa ta haƙuri. Wal ihtimali, da jurewa. Nan ne za ku ce ya kusa kama da wancan. Wal igda'i, da rufe ido. Wa hadhihi martabatun sharifa min maratibihi.
Wa hiya anfa'u li sahibiha. Wannan martaba ta fi imfana mai ita min aljudi bil mali. Mutum ya kyauta ya yi haƙuri kenan da abin da aka yi masa. Ya jure sharrin da ake masa a gari. Ya rufe ido da abin da ake masa a gaban shi ya ɗauke kai. Wa hadha martaba sharifa min maratibihi wa hiya anfa'u li sahibiha min al-jud bil mali. Faman sa'uba alaihi al-jud bi malihi, wanda kyauta da dukiya ya bashi wahala, fa alaihi bi hadha al-jud. Sai ya haƙuri daga masu cutar da shi. Sai dai fa nan inda ba sabon Allah ne ba. Fa innahu yajtabi thamarata awaqibihi, zai girbi fa'idan ƙarshensa alhamida fi dunya qabla al-akhirah. Wa hadha judul futuwati. Wannan ita ce shaidan ainihin ƙurucewa, ma'ana masu ƙarfi. Fata fitowa. Attasi'atu, ta kusa da ƙarshe, aljudu bil khuluqi wal bishri wal basatati wal basatati. Kyauta da kyawawan halaye. Ma'ana kyawawan halaye, kana babban mutum, kana menene, ka saki jikinka da talaka da na ƙasa da kai, duk ka dinga walwala da su, ka ɗauke su kala suna ganin kamar daidai kuke. Wannan kyauta ka yi. Wal Bishir, da yi wa mutane walwala. Wal basatati, da sakin jiki. Wa huwa fawqa al judi bis sabr. Wannan ya fi haƙuri. Wal ihtimali wal afwi. Tunda walwala ma na sakin jiki ga mutum. Wa huwa alladhi balaga bi sahibihi, shine wanda ya kai mai shi darajata sa'imil qa'ibi. Darajar sakaman darajar mai azumi ne baya shan ruwa, da mai tsayuwan dare baya bacci. Wal abdu la yumkinuhu an yasa'a an-nasa bi malihi. Mutum bai iya wadata mutane da dukiya. Duk wanda ka gan shi da jama'a ba dukiya yake ba su, kyawawan halaye. Fa bima rahmatillahi linta lahu walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika. In dai kana gaskiya wa mutane, kana mene da to zaka ga kowa son kai ke za ta kai martaban kai musu faɗa masu ji daɗi. Wa yumkinuhu an yasa'ahum, zai iya wadata su bi khuluqihi wa ihtimalihi. Na ƙarshe na goma, aljudu bi tarkihi ma fi aidin nasi alaihim. Yin kyauta bi tarkihi, da barinsa, ma fi aidin nasi, abin da ke hannuwan mutane gare su. Mutum kusan na magana Ibn Mubarak rabin kenan ko? Rabin na farko. Aljudu bi tarkun da kaga ai shi ma ya kawo shi daga cikin judu. Bi tarkihi ainihin ma fi aidin nasi alaihim, abun da ke hannuwan mutane gare su, a bar musu kayansu. Fala yaltafitu ilai. Mutum bai waiwaye abun da ke hannun mutane. Kwata-kwata ko mai mutum ya mallaka, ko mai aka bashi, ko menene aka yi, ka manta da abin da ke hannunsa. Wala ya sake fitan man da magana Ibn Mubarak. Yastashrifu lahu bi qalbihi. Wala yastashir, bai kallon abun da zuciyarsa. Yanzu za ka yi ko kuɗin makaranta aka karɓa aka tara, wani zai dinga kallon to me za a yi da su? Wannan kuɗin me za a yi da su? Amma dai 5,000 da ake baka an baka ko? Shin wannan makarantar haka za mu batta ba ma tunanin ta ƙaru? Makaranta a yi ta aji shida ta shekara 6 ba a samu ƙari ba. Ai ya kamata a ce an samu ƙari banda na ta makarantar kanta ya kamata a ce ta ajiye wani abu. Ya kamata duk mai makaranta yana ajiye wani abu. Kuna baranda, ku shekara 10 a baranda, ba a samu raran inda za a ce a samu wani ɗan kango a saya ba.
In kango ya gagara, ku samu wani fuloti mana can waje da gari. Ku koma wurin, ƙarfin ku kenan. In Allah kuke nufi, koyarwa ne za a ebi 'ya'ya daga GRA a ebo su a kawo muku su yi can a ƙauye. Tunda mutane suna kallo, sun san inda tarbiyya take. Amma ya dace mutum ainihin malamai ne ko 'yan kwamiti ne a tara kuɗin nan na makaranta a faɗaɗa ta. Ɗan fuloti ne guda biyar, an ɗaɗɗora, an ɗaɗɗora, ya cika. To ba a tunanin ya samu wani ɗan kango a saya kusa da wurin, ko a tara a nufi gidan da ke kusa da wurin a saye. Ita ma makarantar ta haɓaka, kullum ƙara aihuwa ake. Mutum ɗaya ne ka same shi da 'ya'ya 10. To a ina za su je su yi karatu? Wala ya ta'arradu lahu bi hali. Mutum ba zai sa ido gare shi ba ta kowanne hali abin da ke hannun mutane. To ballantana mu yau fa mushkilan musiban malan kayan addini ne ake sa ido. Ana ganin an yi kaza, a wane mai kuɗi ne, a wane mai kuɗi ne, a wane kuɗi ike da shi, ai wane samu ike, ai wane yayin kaza ike. Kai me yasa baka je ka samu ba? Da kaga ana ƙara kangwaye, ana ƙara ci ne ba a yi. Hai isa mutane ma suke ƙara an tayowa. To wannan mutum ya fita daga abin da kayan da ba nashi ba, ka tsaya akan abin da ke kayanka. To ballantana ka rasa abin da za ka yi masa hassada sai kayan Allah. Na mutum ma an ce kakkai masa hassada, kada ka kalli abin da ke cikin hannunsa. Allah ya ɗaga shi, nemi kai ma Allah ya ɗaga ka. To amma wani ko addini bai san shi gaba. Yaya wa'annan mutane ashe kuɗin banza suke samu, ai ya kamata san yadda za a yi. Wala lisanihi bihali, wala yata'arradu lahu bihalihi, wala lisanihi, ko ya taɓo wannan abu da harshensa. Wa hadha huwa alladhi qala Abdullah ibn al-Mubarak. Shikenan ma. Innahu min judil bazali, innahu yana daga cikin judul bazali ko sama da judul bazali. Ɗauke abu daga ido daga abun da ke hannun mutane. Yana daga cikin martaba ta farko. Ya fi judul bazali ko? Isarul bazali kai. Wali kulli martabatin, ga kowanne martaba min maratibil judi, na wa'annan martabobi na judu guda 10, mazidun wa ta'thirun khassun, da tasiri mai ainihin na musamman fil qalbi wal hali. Wallahu subhanahu qad dhamina al mazida. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauki nauyin ƙari lil jawadi, zai daɗa wa duk mai bayarwa, Allah kan maida masa. Wal itlafi, da rushe lil mumsiki, karya duk mai riƙewa Allah kan karya shi. Wallahu musta'an. Shine za a haƙura nan ko? 5, 6. Na'am. Ifku o irdo. Na'am. Eh? Ai wannan kaga ba hakkinsa ba ne ba, baka ji an ce kyauta da a kayan wani? Me suka ce Hausa? Mugunta ce. In za ka yi kyauta da kayan ka za ka yi kyauta. Shi malami da ake ce masa mutunci yana iya yafewa. Amma ko kai da za ka je ainihin ana ce masa mutunci, wanda ya ci mutuncin malamin ka a gabanka, ina ga ba da malamin yake ba, da kai yake. Tunda ya san inda malamin yake, je ya gaya masa mana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahman arrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.